Za ka fara da sunanka. Sai ka daga ma'aikacin sunanka?
Isiyaku.
To me ake zargin ka da shi har aka kama ka aka saka maka handcuff a nan gurin?
Suna zargina da Adam, yaron Adam A. Zango.
To ya taya ka zama yaron Adam A. Zango?
To ni dai na dawo daga aiki na kenan.
Wani aiki?
Aikin pick-up.
Na.
Lodi yashi. Sai yake ce mun in zo mu je gurin wata yarinya ta zo gurin shi. So sai muka zo ƙofar masallaci, ya za mu wuce, ce in dan wanke kafa na mana saboda yayi datti da yawa da fuska na. Sai na ce mai to shikenan, sai na wanke, sai muka tafi. Shine sai muka zo muka same ta. Shikenan.
Shi bai ka san komai a kai ba?
Na sani yana an samu a matsayin Adam A. Zango.
Kamar ta yaya yake mu ansa sunan shi na Adam A. Zango? Kai da ka sani.
Ni na san yana ansan da matsayin a sunan Adam A. Zango. Yana in mace ta kira shi sai ya yi murya da Adam A. Zango.
Kamar sau nawa ka taɓa gani yayi gaban ka?
Gaskiya yana da yawa.
To kai baka taɓa tunanin cewa wannan abun babu kyau baka tona asiri?
Na faɗa mai.
Ne?
Na faɗa mai.
Sai ka ce mishi menene?
Na ce mai abokina wannan ba easy ba ne abin da kake gaskiya. Ba mutunci ba ne. Kwatsam rana ɗaya za ka iya zuwa hannu. Ya ce mun Allah da ba ku ba abin da ke faru. Saboda shi ya taɓa yin gala.
Amma kamar abin da nake so in sani shine idan haka yayi maganar ya ce shine Adam A. Zango, 'yan mata kawai ke ma ko maza?
Eh to wannan sai dai a tambaye.
To kamar idan yawo 'yan mata me yake ba suna ba shi wani abu ne?
Gaskiya ba sa ba shi komai.
Irin baya amfani da su ko kuɗi ko Kamar ka san mace nawa ya amfani da ita?
Sai dai amfani da su. Gaskiya ba iya sani ba.
Ya taɓa wasa kai? Kai ka taɓa yi dalilin haka?
Ya taɓa yi sau ɗaya.
Sau ɗaya?
Eh.